Yau za mu tashi insha Allahu a sabon majalisi a karatunmu na wani littafi mai albarka, Kautharu as-Sa'imin wa Mawrid as-Sabirin. Majalisi da malam ya sa suna Isqatu as-salati was-sawmi 'anil ha'idi, sarayar da sallah, ma'ana sauke wajibcin yin sallah da azumi akan mai haila a watan Ramadan. Ma'ana in dai haila ta zo, to babu sallah babu azumi, shine abin da yake fa'idantarwa. An Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala an قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم فذلك نقصان دينها؟ رواه البخاري. Wannan juz'in hadithin ya kawo dangane da a magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cewa mata naqisatu aqlin wa din, mata suna da tawaya da rangwame ta ɓangaren hankali da addini. Shine aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam ya abin yake, sai ce ba shaidar mata biyu ita ce a madadin shaidar namiji ɗaya ba? Aka ce eh, kamar da yake a Alƙur'ani. Sai ce to wannan ai shi ke nuna maka raunin ta ɓangaren hankali. Raunin ta ɓangaren hankali ba a nufin mahaukata, ba a nufin suna da taɓin hankali. Abin nufi, akwai wani ɓangare da hankali ke kulawa da shi da kiyaye shi, musamman a siyaƙin da Allah ta'ala yake magana a ayar bashi, wanda a nan ne aka ambaci wannan cewa wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, ko an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Allah ta'ala ya ce a cikin abin da ya shafi bashi, ku shaidar da, ma'ana ku samu shaidu mutum biyu maza. In ba a samu maza guda biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata guda biyu, yadda ɗaya za ta tuna wa ɗaya. To galibi a cikin abubuwan da suka shafi harka irin wannan ta kuɗi da sayan fili, sayan gida da sauransu, da bashi da rubutu da sauransu, za ka ga ai mata ba ƙwararru ba ne a wannan harkar. Haka ne? Yawwa. Amma ka kawo ran yaushe wance ta haihu, ran yaushe ne bikin wance, ko ya sunan ɗanta, ran yaushe aka yi, za ka ga waɗannan abubuwan concern ɗinsu ne, suna riƙe su. To abin nufi kenan cewa akwai abubuwan da hankalinsu ba a gefensa yake ba. Kuma sannan wannan hukunci ne, general hukunci ne. In an ce general hukunci, ko in ce hukunci ne am, ba a kalle shi daga individual basis ba. In aka misali, in ka kalli daga cikin wasu matan, ai akwai wanda sun fi maza da yawa. Ba ma'anarsa shine kowanne namiji ya fi kowace mace ba. An gane abu?
Yawwa, za ka iya samun wata macen ta fi maza da yawa. Kamar da ranar nake faɗa a wurin karatu, nake ce yanzu a cikin ku nan waye ya kai Aisha da addinin, da falalar, da darajar, da hankalin, da ƙwaƙwalwar, da riƙe abubuwa, yadda ta riƙo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu mutum maza nawa ne suka san hadisan ma, suka iya buɗawa su karanta su fahimce su? An fahimci abin? Haka ba hukunci ne na duk namiji ya fi kowace mace ba, amma hukunci ne in ka kalli mata a ɗabi'arsu kaza, in ka kalli maza su ma a ɗabi'arsu kaza su. An gane abin insha Allah. To sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma menene tawayar tasu ta ɓangaren addini? To wannan shi ya shafi wannan hadisi. To shine yake faɗa hadisin a wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik bin Sinan, yake cewa idza hadat lam tu alaysa idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Yanzu mace idan tana haila baka ga cewa ba ta sallah kuma ba ta azumi ba? Sai aka ce eh. Sai ce to ai wannan shine rauni ko tawayar rashin cika wajen addini. Wancan rashin cika wajen hankali, ka fassara shi ma da wannan rashin cika da kamala. Yawwa, ko da baka ce masa rauni ko yawwa, ka kira shi rashin cika. Kuma wannan wani abu ne wanda Allah ne musu gatan hakan. In ka kalli a wannan tsari na halitta, ko da a harkar lafiya, alherai da fa'idoji da suke cikin yin jinin haila suna da yawa ga matan, saboda halin da suke shiga za su ji ba daɗi, ba sa so, akwai ƙazanta, akwai meye, amma tsarki da Allah ke ba su da fito da ƙazanta daga jikinsu, health wise, in ka tambayi likitoci za su gaya maka wata ɗabi'a. Babu fa wani abu da Allah ya halitta da za ka gan shi cewa ko da kai kana jin wani abu na rashin daɗinsa, ka ga ba wata hikima a cikinsa. Hikima ce mai zurfi da Allah ya yi ya halicce mu haka. Kai ka ƙyale halitta da ɗan adam fa, ta fi ƙarfin yadda za ka zo ka ce ga wani wuri ina ma ba haka yake ba, babu shi a cikin halittar ɗan adam. Shi yasa sai ga wata mace ta jin damuwa, don me za ta riƙa haila ɗin nan, me yasa Allah ya halicce su haka? Ka ji wasu suna questioning wani abin da bai kamata ma su kawo shi ba. Allah ta'ala duk abin da ya yi babu sharri a ciki, akwai hikima da kuma alheri, wanda da ba wannan ɗin za ka samu wata matsala za ta biyo baya. Yau za ka samu wata matsala tana biyowa baya, amma tun da ya sa wannan abu, to akwai abu yana da alaƙa da abubuwa na halitta, yana da alaƙa da abubuwa na shari'a. Kai abin da ka sani kawai shine misali an saki mace za ta yi haila kafin wani ya aure ta, kaga wannan akwai tsarki da tabbatar da babu ciki da sauransu da sauransu. Wannan shi ma dan shari'a ta zo da shi ka sani, amma alheran da suke ciki na lafiya da sauransu suna da yawa. To wannan ne ba shine mahallin mu ba, saboda akwai abubuwa da yawa da za mu karanta, kar mu daɗe akan wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Fiqhun wannan hadisi, hadisin yadullu ala suquti salati was-sawmi anil haid, cewa sallah da azumi babu su akan matar da take haila. Daga jini ya zo to babu azumi, babu kuma ta yi sallah. Wa fihi min al-masail awwalan, daga cikin matsalolin da suke cikin wannan hadisi, farko malam ya ce ajma'a al-ulama'u ala anna al-ha'id wa kaza an-nufasa. Malamai sun yi ijma'i, ma'ana babu wanda ya saba daga cikin wanda sabaninsa abin lura ne, cewa mai haila haka nan kuma Mai jinin biki, ma'afiyun anhuma, an yi musu afuwa fi salati was saumi, dangane da sallah da azumi, babu sallah ba azumi. Wa annahuma idza samata, kuma cewa su biyun in suka yi azumi, ma'ana in mai haila ta yi azumi, in mai jinin biki ta yi azumi, lam yujzihuma as-sawmu, wannan azumi bai yi ba, shari'a ba za ta karɓe shi ba. Qala al-hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, malam Ibn Abdul Barr a cikin littafin al-Istidhkar, hakanan at-Tamhid ya faɗi wannan, yana cewa wa hadha, wannan maganar, ai annal haida yamna'u min as-salati, cewa haila tana hana sallah, ijma'u ko ijma'un min ulama'il muslimin, ijma'i ne daga malaman musulunci. Naqalathu al-kaffatu kama naqalathu al-ahadul udul, dukkan malamai sun nakalto wannan, hakanan ɗaiɗaikunsu sun nakalto, adalai, mutane da aka amince da iliminsu da riƙe iliminsu, sun hakaito cewa wannan abun ijma'i ne. In dai ka san me ake nufi da ijma'i, rashin saɓanin malamai, haɗuwar malamai akan wani abu, babu wanda ya saɓa, shine ma'anan ijma'i. Yawwa, kuma hujja ce ta shari'a, ana dogaro da ita, kamar mun yi wannan maganar kwanan nan. Wala mukhalifa fihi illa tawa'ifu min al-khawarij, babu wanda suka saba a wannan hukunci sai wani yanki na khawarijawa. Khawarijawa ƙungiya ce ko tafiya ce ko fikira ce, tunani ne na waɗanda suka fanɗare suka bar hanyar ahlus sunnati wal jama'a, wato addinin asali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa akai, shine ahlus sunna wal jama'a, addinin asali da sahabbai suke kai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su. Haka farkon ahlus sunna sune su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran sahabbai, duk akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su kenan. Wannan shi ake nufi da sunna. To daga cikin farkon waɗanda suka fita daga wannan tafiya, suka bar mainstream Islam suka koma wani abu daban, su ne khawarijawa da suka kafirta Sayyidina Aliyu, su Uthman, su Muawiya. Bayan Uthman ya rasu, duk suka yi musu hukunci da sauran sahabbai, duk suka kafirta kowa, suka ce su kadai su ne musulmi. Su ne ake cewa mene? Khawarijawa. Su ne suke tawaye ga shugabanni, kuma suke halatta jini da kafirta duk wanda ya aikata sabo. Mutum ya aikata sabo ya kafirta, ya zama ba musulmi ba. Sabanin abinda ahli sunna suke kai, mutum mai sabo laifinsa bai kai shirka ba, ana fahimta? To ba za a ce masa kafiri ba. Mai sabo kuma ko ya mutu a kai, to lamarinsa yana komawa ne zuwa ga Ubangiji. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi gwargwadon zunubinsa, sannan a fidda shi daga wuta sai a sa shi a aljanna, saboda lura da asalin imanin nan cewa bai mutu kafiri ba, bai mutu yana shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Liman yasha ɗin nan ita ce asalin hujjar wannan lamari. Yawwa, wa yaghfiru ma duna dhalika, ai ma duna shirki liman yasha. Wannan dai zance ne an yi shi a wasu bigirorin, mun san su waye khawarijawa dai. To su a ra'ayinsu mace ko tana abin nan, wajibi ne kai mace ko tana haila ta yi sallah. Su ba su yadda a bar sallah ba. Yarawna alal haidi as-salah, suna ganin cewa mace za ta yi sallah ko da tana haila.
Wa amma ulama us-salafi, inji duk Ibn Abdul Barr ne yake faɗin wannan. Ibn Abdul Barr ai kuna jin dai malamai suna faɗarsa, ko wani babban malami ne da aka yi a musulunci, ya rayu a Andalus, yana cikin manyan malamai da suka yi wa addinin musulunci umuman hidima, musamman kuma yana in kan bi mazhabobi na furu'a, yana kan mazhabar Malikiya. Manyan ayyukan da ya yi ba irin wannan littafai guda biyu da ya rubuta na sharhin Muwadda ta Imam Maliku da al-Istidhkar, harkokin fiqhu, da kuma at-Tamhid a cikin abin da ya shafi as-sina'a al-hadithiyya, da ya ruwaito ko ya sanya babobin littafin nasa akan malaman da Imam Maliku ya ruwaito hadithai daga gare su, ya tara su wuri guda kuma ya musu sharhi. Shi kuma al-Istidhkar akan fiqhun ulama'il amsar haka ya bi ya kakkasa, wanda ɗaliban ilimi dai sun san wannan zance, mu ƙyale shi. A shekara ta 463 ne ina jin ya rasu. Shekara ɗaya suka rasu da Al-Khatibul Baghdadi. Al-Khatib Abubakar Al-Khatibul Baghdadi, shi a Mashriq, wannan kuma a Maghrib. Ana ce wancan Hafizul Mashriq, wannan kuma Hafizul Maghrib, kuma duk Allah maɗauki ya karɓi ransu a shekara guda. 463 ina jin haka ne. To ya ci gaba yake cewa wa amma ulama us-salafi wal khalaf, amma malamai magabata da wanda suka zo daga baya, wa ahlu al-fatwa bil amsari, da kuma waɗanda ake dogaro da fatawarsu a manyan garuruwan musulunci, ya ce fa kulluhum ala anna al-ha'ida, dukkaninsu suna kan wannan ra'ayi ko hukunci cewa mace mai haila la tusalli, ba ta sallah, wala taqdi as-salata, haka nan kuma ba za ta rama sallah ba ayyama haidiha, ma'ana sallolin da ta rasa a ranakun hailarta. Wannan kuma shi ma kun ga menene? Ba sauƙi ba ne? Yawwa, ta yi kwana 6, kwana 7 tana jini, to ba sallah, kuma ba mai neman ta zo ta rama, an yi sallama da su ke. Kun ga wannan, in ka tashi lissafa adadin salloli na mace, in ka kwatanta da na namiji, in wannan namijin ya yi sallolinsa duka, wannan matar ma ta yi sallolinta duka banda ranar haila, in ka duba wacce wanne ne yake akwai tawaya a nasa ta ɓangaren adadi, to shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi da naqisatu dini, tawaya ta ɓangaren addini, ma'ana rashin kammalarsa. Amma kuma menene? Ai Allah ya musu afuwa akai, ko ramu ko babu, da ka ba abin aji haushi ba ne. Shi yasa ku ga wasu malamai kamar Malam Uthaymeen yana ra'ayin nan na cewa ya halatta mace ta sha magani domin kada haila ta zo mata, domin ta yi azuminta daga farko har ƙarshe. Malamai sun ambace shi. Wasu kuwa cewa suka yi ko ya halatta ta tsaya akan ɗabi'arta ta asalin nan ya fi mata. An gane? Yawwa, ta tsaya akan ɗabi'arta ta asali, saboda kun ga shi maganar abin duk da ya damu mata shine ramukon nan na bayan azumi. Ko? Wannan kuma ba abin a damu ba ne a kansa. An samu dama a rama. In Allah ya karɓi ranta bata rama ba, kuma tana da niyyar ramawa, duk Allah ya fewa zai. Ba abin da za ta da hankali a kansa. Ai wallahi ramukon nan ne ni ba na so. Haka zaka duk suna ta damuwa. Abu ne mai sauƙi. Shi musuluncin nan in ka bi shi a natural pattern ɗinsa yadda ya zo, wallahi ba abin da ya kai shi daɗi. Da ka ce bari kai kan mai da wani abu yana da alaƙa da naka jin daɗin, to sai ka ga ka sa kanka a cikin wasu abubuwa na wahala. Amma duk abin da ka yi, kuma shi yasa in ka yi da niyya mai kyau, sai ka ga Allah ya kawo maka sauƙi a cikin abubuwanka. An fahimta? Yawwa. Amma dai ta ɓangaren asali, Malamai sun ambata cewa ya halatta mace don gudun wannan abin za ta iya shan magani. Wasu malamai kuwa, kamar ina tuna Malam Uthaymeen, yana ga mace ta tsaya akan ɗabi'an nan tata ya fi mata, duk da ya halatta. Ina ne muke? Kar mu shiga wani zancen da daban. Yace fa kulluhum ala anna al-ha'ida la tusalli. Wa yau mun yi wannan. Qala wa qala, har yake cewa wa ruwina an Hudhaifa radiyallahu anhu annahu qala, daga Hudhaifa yana cewa la yakunanna qaumun fi akhir hadhihi al-ummati yukadhibuna ulahum wa yal'anunahum wa yaqulun jaladu fil khamri wa laysa dhalika fi kitabillah wa rajamu wa laysa dhalika fi kitabillah wa mana'u al-ha'ida as-salata wa laysa dhalika fi kitabillah. Hudhaifa ne yake ba da labari radiyallahu ta'ala anhu. Mun san Hudhaifa sahibu sirrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ake cewa, yana ba da labari ya ce akwai wasu mutane a ƙarshen wannan al'umma ɗin, ƙarshen wannan al'umma za su zo da wasu siffofi, suna ƙaryata na farkonsu, suna ƙaryata na farkonsu, kuma suna tsine musu. Na farkonsu mutanen kirki, sahabbai, yawwa, za ka ga suna ƙaryata su, suna tsine musu. Wa yaqulun, za ka ji suna cewa jaladu fil khamri, sun sa an yi bulala, sun tafi zuwa ga cewa in mutum ya sha giya a yi masa bulala. Wa laysa zalika fi kitabillahi, wannan kuma baya cikin Qur'ani. Ga ba ku manta ba, lokacin da muka tattauna magana akan sunna da masu inkarinta, farkon waɗanda muka yi magana akan su ai dama su ne wannan khawarijawa. To shine Ibnu Abdul Bar yake magana nan akan su, yake faɗin cewa ga irin ra'ayoyinsu, suna tuhumar waɗanda suka gabace su sahabbai, wai sun yi wa mutane bulala akan shan giya baya cikin Qur'ani, bayan kuwa sun yi aiki ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo mutum ya sa an masa bulala. Yanzu wannan sai ya zama wani abu sabo har a zo a ce ai baya cikin Alqur'ani. Kun ga su ne farkon suwa, farkon da ake ce masu bin iya Qur'ani ko masu da'awar cewa suna bin iya Qur'ani. Domin duk wanda ya ce yana bin iya Qur'ani ba zai bi hadisai ba, to babu abin da ya fara sabawa irin Alqur'ani. Ko yawwa, domin Alqur'ani shi ya wajabta mana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda ya ɗauki wannan ra'ayin cewa iya Qur'ani za a bi, ashe kenan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya sahabbai da suka zauna da shi su kadai za su yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Duk sun aje waɗannan abubuwa. Mu yanzu kenan ba mu yi da'a ga Annabi sallallahu ba mu gan shi ba, ba mu zauna da shi ba, ba mu da wata hanya da za mu yi da'a gare shi. Alhali ko wannan ba haka ake nufi ba. Bin nufi duk inda ka samu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kai masa da'a. To yanzu muna da hadisansa, ai wajibi ne kenan a bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da maganganu dai da yawa da malamai sun riga sun yi shi a wurare da yawa. Kun ga suna faɗin su khawarijawa ne suke da wannan ra'ayi, suke tuhumar magabatansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi kaza, sun yi kaza. Wai wa rajamu, sun zo da hukuncin rajamu. Mutum da ya taɓa aure muhsan ya yi zina, me ya hukuncinsa? A jefe shi har ya mutu. Ko wanda bai taɓa aure ba shine za a yi masa bulala guda nawa? 100. Yawwa. To sai suka ce ai wannan rajamun wai ba cikin Alkur'ani, iya bulala ta mai zina ita ce a cikin Alkur'ani. An gane abin ai, Suratul Nur kun sani. To wannan shi ma menene? Ra'ayin khawarijawa ne da suke tuhumar sahabbai, wai sun zo da gashi fa hadisai suka kafa hujja da su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara wannan hukunci. An gane abun?
To amma sai a zo a ce mu ai baya cikin Alƙur'ani. Kai sai ka ɗauka mutum wani kishin Ƙur'ani yake yi. Yaya za a yi ka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗauka kuma kana tare da Alƙur'ani? An gane abin? Haka nan suka ce wa mana'ul ha'ida, to ga abin da yake da alaka da zancen mu nan. Wa mana'ul ha'ida as-salata wa laysa dhalika fi kitabillah. Suna tuhumar magabata wai sun hana mace mai haila sallah, kuma wannan shi ma babu a cikin Alƙur'ani. Kun san su hujjar su shine wai ba a ambaci abun a Ƙur'ani ba, don haka tunda babu a Ƙur'ani cewa mace mai haila ba za ta yi sallah ba, to ba za su yarda da wannan hukunci ba. Kaga kenan yanzu duk matansu sai su je su yi ta sallah da haila. Saboda me? Saboda sun rabu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai babu fa hauka irin wannan maganar ta ba za a aiki da komai ba sai Qur'ani. Shi yasa baka ji wannan labarin a gun wasu can magabata ba, banda waɗannan kuma da suka zo suka ƙare kawarijawa. Daga baya duk al'ummar musulmi babu wanda ya ɗauki wannan ra'ayi. Ilimi aka dawo aka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kowane lamari. Sai wannan lokacin daga baya da Birtaniya da ta je Indo-Pak ta kafa wa mutane waɗannan abubuwan, ta goyi bayan su, aka ƙirƙiri mutane suka shigo da wannan ra'ayoyi har ya zo wa mutane kuma yanzu. Yace wa hadha kulluhu qad qala bihi qaumun min ghaliyati al-khawarij. Wannan ra'ayoyin duk manyan shugabanni a cikin wuce iyaka daga cikin khawarijawa sun tafi zuwa gare shi. Yace ala annahu mukhtalafu fihi aidan, duk da cewa su ma a tsakaninsu sun samu saɓani. Sun san dama saɓani a tsakanin khawarijawa wani abu ne mai sauƙi. Yawwa, yanzu nan wani zai faɗi abu sai wani ya ce a babu a littafin, ni a fahimta ta ba wannan, kawai sai ɗaya ya kafarta ɗaya, shikenan. In za ka samu wani yana cewa a cikin suna zaune su biyu, ai duk duniya shi bai san musulmi ba sai shi da wannan abokin nasa, sai wani mutum a Indiya. Shi ma da suka saba sai kafirta ɗaya. Shi da zai je gunnan Indiyan ma kafirta shi zai. Yanzu nan za a jefa kafirtawa. Wato khawarija sun ɓata addini, wallahi sun ɓata addini sosai da tuhumar imanin mutane. Allah dai kyauta. Yace wa kulluhum ahlu zayghin wa dalal, inji malam Ibnu Abdul Bar, duk ma'abuta karkata ne da bata. Amma ahlu sunnati wal haqqi, amma ma'abuta sunna da gaskiya, fala yakhtalifuna fi shay'in min dalika, ba su da saɓani a wani abu na wannan, walhamdulillah. Ya faɗi wannan a cikin al-Istidhkar a juz'i na 1 shafi na 340. ثانيا مسألة تبيو أتكي ونن حديثي يتي أجمع العلماء على أنه يجب على الحائض والنفساء قضاء ما فاتهما من صوم رمضان. Malamai har yanzu sun haɗu akan cewa duk mace mai haila da haila ta zo mata a watan Ramadan ta bar azumi ba ta yi ba a wannan kwanaki, hakanan wadda ta haihu jinin biki yana tare da ita a cikin watan Ramadan kuma ta aje azumi saboda haka, an gane? To malamai sun yi ijma'i akan cewa bayan watan Ramadan kuma sun samu tsarki, to za su rama. Ana ganewa? Za a rama azumi amma babu ramukon sallah. An gane? Sallah an yafe, amma azumi za a rama. Ka riƙe wannan abun yawwa, kar ka zo ka yi samu rikici a kai. Kada ka ji wani ya ce matarsa ta ce za ta rama sallolinta bayan haila, ce a babu wannan hukuncin, babu shi a musulunci. Amma za ta rama azumi bayan watan Ramadan da ta rasa na Ramadan, to wannan daidai ne. An gane abu? Sai shi wa amma salatu fala, amma sallah ba a rama ta. Ka duba littafin al-Ijma na Ibn al-Munzir ya ambaci wannan. Yawwa. Sai ce li amrin nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka. Wa daliluhu ma rawahu shaykhani fi sahihaihima, dalilin sa shine abinda Bukhari da Muslim suka ruwaito a cikin sahihin su. An Mu'adhata, daga Mu'adha qalat, Sa'altu Aishata, wata rana na tambayi Aisha, in ji Mu'adha. Wannan akwai Mu'adhu, akwai Mu'adhatu. Ka taba jin Mu'adhatu? To akwai. Sa'altu Aishata fa qultu, wata ran na tambayi Aisha sai nace da ita, ma balul haidi, me yasa ne? Me ya jawo? Wace hikima ce mai haila taqdi sauma take rama azumi, wala taqdi sala, amma ba ta rama sallah? Me yasa haka? To ka san sahabbai ba su saba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yasa hukuncin kaza kaza, irin yadda yan zamanin yanzu komai sai mun ji me hikima, what is the wisdom behind kaza da kaza, me yasa ne aka ce kaza? Ba sa haka. Shi yasa da ta tambaye ta sai Aisha ta ce, a haruriyatun anti? Ke yar haruriya ce? Haruriya suna ne na khawarijawa, saboda sunan garin da suka tattare suka koma da suka kafirta mutane, garin Harura, shine ake cewa duk ba khawarije sai ake ce masa haruri. To shine sai Aisha ce, ke ma aqidar khawarijawan kika ɗauko? An fahimci abin? Ashe wannan sanannen abu ne, tunda kun ga Aisha ta rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wajen shekara 48. Duk fitintunin nan da aka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Ali, Muawiya da sauransu, duk rikicin da aka yi duk ta san shi. An fahimci abin? Don haka ashe ba za ka ce ba ta san wannan lamari ba. Ra'ayoyin da khawarijawa suke kai duk ta san su. Wannan kuma mun sha faɗa cewa yana daga cikin sababin yawan riwayar Aisha, daɗewar da ta yi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara fa 48. Kai, 48 fa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga me abun mamaki, ta ruwaito a babun kaza, ta ruwaito da abin da ta sani a cikin gida da rayuwarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ta sani a cikin gari da wayanta da kuma sauran rayuwar da ta yi, duk da fatawoyi da ake zuwa mata, me kika sani a gida? Yanzu ba ga wannan Mu'aza ta zo ta tambaye ta ba? Yawwa, shine take cewa ke ma aqidar khawarijawan kika ɗauko na cewa ba a rama kaza. Kaga tambayar hikimar ita ce ta jawo, ko baki yadda ba ne, shine abu, saboda mu ba mu saba yin haka ba. In Allah ya ce kaza, kawai miƙawa muke mu yi aiki da shi. In ko kaji mun ce yana ce me yasa ake kaza ne, me yasa ba a kaza, to kamar akwai dan wani ja. To sai ta tambaye ta. Qultu, Mu'adha ta ce, lastu bi haruriyati, ni ba na cikin masu aqida irin waccan ta yan haruriya, walakin ni as'alu, tambaya ce kawai. Tambaya ce kawai. Qalat, sai Aisha ta ce, kana yusibuna zalika. Ma'ana tana nufin in sahabi ya ce kunna naf'alu kaza, kunna nu'maru, kunna naf'alu, to suna nufin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuma ake ɗaukar sa, ko ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, ana bashi hukuncin mene? Hukuncin arrafu, cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ne. Yawwa, fa nu'maru bi qada'i sawmi, irin wannan abun yakan same mu, ma'ana mukan yi haila, inji Aisha. Fa nu'maru, sai a umarce mu bi qada'i sawmi, umarnin da aka ba mu kenan, mu rama azumi. Wala nu'maru bi qada'i salati, amma ba a umarta mu mu rama sallah. Kaga iya nan ta tsaya, bata shiga cikin wisdom, ai saboda kaza, ai ita sallah tana da wahalar yi ko kaza, ko an gaya maka wannan ko ba a gaya maka ba, haka Allah ya ce ayi, haka manzon Allah ya ce ayi, shikenan kawai ka aikata. Da Allah ku ɗauki wannan ladabin. An fahimta? Makaranta ce babba. At-taslimu lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ginshiƙai a zamanka musulmi wanda yake kan sunna. Shi yasa cikin usul na aqidar Ahlus sunnati wal jama'a akwai magana at-taslimu lillahi wa lirrasul. Duk abin da Allah ya ce to kawai shikenan ka amince. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In dai Allah ya yanke hukunci, to ba ka da zaɓi. In ko a babin ijtihadi ne, wani abu bai bayyana sosai ba, to za a yi ijtihadi a bincika a ce ayat tana nufin kaza, hadisin yana nufin kaza. Amma abu ya fito ƙuru-ƙuru an gama zancensa, to kawai ka sallama, ko ka san hikimar ko baka san hikimar ba. Wannan shine halin musulmi. Kawai ko ma menene, to Allah ya fi kowa gaskiya, ko ma menene, manzon Allah ya fi kowa gaskiya. To sai ka ji daɗin musulunci. Amma kwakwale kwakwalen nan, musamman kuma kai ba malami ba, ba mujtahidi ba, to ka kiyaye waɗannan abubuwa. To mu tsaya haka? Ma ƙara sauran gobe saboda lokaci, insha Allah ta'ala. Akwai sauran matsaloli guda uku ne, uku ko tana da yawa ko? Yawwa, a cikin abu biyar ne, mun yi biyu kuma saura uku. To mu bar ukun sai mu ƙarasa sun Allah ya kai mu gobe. Gobe Juma'a ko? Me muka saba yi ne in ana tahajjud? Ai ba a wannan karatu ko? Ko ana yi? Ana dakatawa ko? Ana yi ne? Ni na manta wallahi. Saboda gobe za a fara, yau ne da dare za a fara tahajjud ko? Muna yin karatu bare mun yi? Dakatawa ake. Yauwa, saboda wahalar ci gaba da hakan da bacci da sauransu. Ina jin lalle ba a yi. To yanzu ya zami da wannan? Sai dai mu faɗi sama-sama sai mu ƙarasa shi. Matsala ta uku, mata wujida alhaidu fi juz'in minan nahari fasada sawmu zalika al-yawm. A cikin yini, duk lokacin da aka samu ko ɗigo ɗaya ne na haila ya zo wa mace, to azumin wannan ranar ya ɓaci. An gane? Ko a farkon, gashi nan ya faɗa ya ce sawa'un wujida fi awwalihi aw fi akhirihi, ko a farkon yinin ne ko a ƙarshen yini ko dab da kiran sallah. Allah sarki. Ko dab da kiran sallah, ana dab da za a kira magariba ta sha ruwa, sai ga jinin haila, to azumi ya ɓaci, kuma ramukon wannan ranar ya kama ta. Ana fahimta? Sai ka ji kamar abin tausayi ko? Duk abin ba shi da wata wahala, sauƙi ne. Wato in mutum yana kallon musuluncin nan a matsayin ba wani abu ne da aka ɗora maka wata wahala ba, wallahi za ka ji daɗinsa. Ka yi shi da cewa Allah kake wa ɗa'a, haka ya ce a yi, haka annabi ya ce a yi, sam'an wa ta'atan, sai ka ji cewa abin ma ba yi maka wahala. Amma mu wato wannan matsalar da muke, to zan shiga dai kuma dogon zancen. Wato matsalar mu ita ce neman sauƙi a komai. Abin asalinsa dama sauƙin ne, amma sai ka ga mutum yana ta sake neman sauƙi, yana ta sake neman sauƙi, ya bibiyi ya ta bin fatawoyi. Shi yasa wannan ya bashi fatawa sai ya ce bari ya je ya nemo wata mai sauƙi. Musulmin kirki mai sallama wa Allah da manzo Allah ba shi da wannan abu, kawai miƙa wuya yake, Allah ya ce kaza yayi, muddin dai haka abin ya tabbata. Abu na huɗu, yahrumu alal mar'ati al-ha'idi wan nufasa'i al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi. Haramun ne mace tana haila ko tana jinin biki, ko dan kunyar mutane ko dan kar a ga tana cin abinci, kawai sai ta ce bari dai in daure ma ba sai na ci abincin ba, kawai ta shan yunwa. Wannan haramun ne, ta ci abincinta kai tsaye kalau. An fahimci abin? Ba komai a kanta, kar ta ji kunyar kowa, ta ɗauko abinci ta ci. Amma dama dan kada a tuhume ta ko ba ta azumi, to sai ta suturta ta ci a ɗaki, amma kar ta ce wai ba za ta ci ba, ko kada yara da ba su fahimci me haila ba, ko sai su ga umma tana cin abinci, sai a ce ya umma kuma ba ta azumi. To kaga tambayoyi za su zo, kuma an gaya musu dalilai ba za su fahimta ba. To sai ta shiga ɗaki ta ci abincinta ba tare da yara sun sani ba. Amma ta ce wai saboda kunyar yaran ko tsoron a gani ko wani abu sai ta imsaki ta ci gaba wai da kamar tana azumi, to wannan ta aikata haramu. An gane? Domin ƙyale ƙarin bayani. Duk da akwai dalili a kansa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, domin a wannan babin zai shiga.
Yin haka bid'a ne. Mutum ya ɗauka kuma addini yake yana bautawa Allah da kuma yana sa ran zai samu lada da dakatar da cin abincin kuma ana cikin haila, to an yi ihdasi a cikin addini, bid'a ne. Yawwa. Amma na ƙarshe, idza tahuratil ha'idu wan nufasa'u qabla al-fajr fayalzamuhuma as-sawm. Idan mace mai haila ko mai jinin biki sai tsarki ya zo mata kafin alfijir, an gane? To azumi ya zama wajibi a kanta. Idan ta duba, shi yasa ake son mata su saba da duba jinin nan na haila, zuwansa ko ɗaukewarsa, da lokacin faɗuwar rana kafinta, da kuma fitowar alfijir. An gane? Yawwa, saboda shi zai ba su dama in lokacin azumi ne, to in dai tsarki ya zo kafin alfijir, ko da da seconds ne ko mintuna, an gane? In dai tsarki ya zo ta ga wannan alama sosai ta cewa jini ya ɗauke, ko ta ga farar ƙasa ko mai dai shine abin da take shine babbar alamar ta ta ƙarshe ta gane tsarki ya zo, to tana ganin wannan, to azumi ya kama ta. Ta nemi ruwa maza ta sauri ta sha a matsayin suhur. An fahimci abin? Sai ko da wankan ba ta yi ba, sai bayan an kira sallah, wannan ba komai, kamar da muka tattauna a jiya ko cewa samu mutum ya samu kansa da janaba, to haka nan mace mai haila ta samu kanta cikin haila, to in tsarki ya zo kafin alfijir, to sai ta gaggawa ta yi suhur, sai ta yi wanka, ko da wankan bata gama shi ba har aka kira sallah ba komai, sai ya zama menene a kanta, kaga ta samu ta shiga azumi, sai kuma zancen a sallah wadda za ta rama. Sai a duba lokaci, in lokacin yana da yawa ya isa yadda za a yi sallolin, to sai ta yi maganar sallar isha. An gane? Mun san dai wannan ababin sallah. Idan da magariba, in kuma lokacin ba zai isa ba, dab da abin nan din ne, to kawai ta yi wankanta sai ta fuskanci sallar asubahi. An gane wannan zancen? To sai ce wala ya tawaqqafu, ina ne? Fayalzamuhuma as-sawmu wastihdaru niyyatihi. Azumi ya kama ta in dai tsarki ya tabbata, sai ta halarto niyyar yin azumi. Wala ya tawaqqafu alal ghusli, ba ruwansu da zancen sai an yi wanka. Ita niyyar za ta iya yin ta ba tare da ta yi wanka ba, ta niyyar azuminta. Li'anna ta'khirahu ila subhi, domin shi wanka jinkirta shi har zuwa alfijir, la yamna'u sihhata sawmi, baya hana ingancin azumi, kal janabati, kamar janaba irin yadda dai muka tattauna jiya. Wa amma salatu fala budda fiha min at-taharati, amma ita sallah kun ga ai ba a yin ta sai an yi wanka, don haka sai ta yi wankan tsarki sai ta yi sallar asubahi. Wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo. Allah muke roƙo ya ƙara mana ilimi. To sai mu haƙuri, haka lamarin yake zuwa tunda za a fara tahajjud, dole mu haƙuri da wannan darasi. Haka bare muka fara ba mu gama shi ba, kuma saboda amfanin wasu mas'alolin na baya muka ɗan ƙara koma baya. In ban manta ba insha Allah sai mu sa wannan alamar. In Allah ya kai mu wani lokacin, in Allah ya sa muna da rai da lafiya, sai kuma a ɗora a gaba. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ba mu dacewa. Wannan kwanaki masu albarka da za mu shiga cikinsu na goman ƙarshe na watan Ramadan, Allah ya ba mu ikon amfana da abin da ke ciki na gwaggwaɓar lada da Allah ya yi tattalinsa ga wanda ya aje komai ya mai da hankali kan ibada. Tsarkin zuciyar da mutum zai samu a wannan kwanaki ba za ka same shi a wani lokaci ba. Naka ka yi ƙoƙari ka samu lokaci, ko ka yi itikafi za ka iya, ba harkokin da za su hana ka, ko ka yawaita dai zama masallaci, karatun Alƙur'ani, ka rabu da zunubai, ka aje wayan nan, ka aje abubuwan da za su ɗauke ma hankali, da kalle-kallen nan da hira da sauransu. Amfanar da za ka yi da wannan kwanakin har shekara ta zo ba ka samu wasu kwanakin kuma da za ka samu waɗanda suka yi daidai da wannan, musamman ta ɓangaren dare. Ne ta ɓangaren dare.
Ta ɓangaren yini, kwanaki 10 ƙarshe na watan Zulhijja ba irinsu, wanda yake akwai ranar Arfa a ciki, shine yini yini. Amma in ana zancen dare, to babu dararen da suka kai wannan darare da za mu shiga a daren yau da kuma har zuwa ƙarshen watan Ramadana. Muna roƙon Allah ba mu tawfiki, Allah gafarta mana zunubanmu, Allah sa mu aikata ayyukan da za su zama mana sababin samun yanci da shiga aljanna da kuma gafarta zunubai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam.
Kamar mace da take yin azumi na nafila.
Na'am.
Sai kuma jinin haila ko abin da na al'ada ya zo mata.
Na'am.
Za ta rama wannan
A'a. Mace mai azumin nafila sai haila ta zo, shikenan sai azumi ya lalace. Ba zancen kuma ta rama shi. In ka ji ramuko farilla ake rama. Tunda duk lokacin da ta samu dama kawai ta yi azumin nafila, ba sai ta rifarin zuwa ga wannan cewa shi take ramawa. Wa alaikum salam. Na'am? Ban ji ba. Mai azumin kafara, eh. Na'am. Ya faro azuminsa na kafara na wata 2 mutatabi'aini misali, ko na kisan kuskure, bai halarto a zuciyarsa cewa Ramadan zai zo ba, sai ya faro. Yawwa, to zuwan Ramadan ba zai yanke masa wannan tatabu'in ba. Yawwa, dole ne mutum ya aje azumin kafara yayi na Ramadan da niyyar Ramadan. To ba matsala in Ramadan ya ƙare ya tsallake ranar sallah, saboda ba a yin azumi ranar sallah ko na farilla ne, ba komai, kuma bai bata masa wancan mutatabi ainin ba. Bayan sallah sai ci gaba da yi. An fahimta? Yawwa, idan kwana 50 yayi yana azumi, sai ga saura 10 misali, in tsakiyar wata ya ɗauko ko kuma dai wannan lissafin, to sai Ramadan ya zo, to sai dakata ya Ramadan, sai bar ranar sallah ita ma ba zai ba. Bayan ranar sallah sai ya ci gaba da azumi, sai ya yi sauran gomansa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Lokacin shiga itikafi, a mutum ya shiga kafin faduwar rana, ya shigo masallaci ranar a daren 21, kamar yau kenan, yau muna azumi na 20. Idan magariba ta zo, magariba tana yi rana ta faɗi, to an shiga daren 21. To shine lokacin da in mutum yana son ya kwana 10 na ƙarshe duk a cikin itikafi, to sai ya shigo yau magariba ta yi masa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yayi. Abinda aka ambata na cewa an masa bukka ya shiga ciki, an masa wani ɗan tanti a cikin masallaci, ya zo a hadithin cewa ya shiga wannan tantin ne bayan asuba. To ba ana nufin shigowarsa masallaci ba, ya shigo masallaci tun kafin magariba kuma ya zauna a cikin masallacin, amma shiga tantinsa da ya ɓuya ya ware daga mutane ta ibada bayan sallah asuba ya shiga. An gane wannan shine jam'i tsakanin hadisan da suka zo maganar yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga itikafi. An gane? Yawa, lokacin da ya shigar shine ranar 20, ma'ana yinin 20 idan ya ƙare, domin da akwai yini akwai dare. Shi dare shi ke fara zuwa kafin yini. Don haka magariba tana yi yau, sunanta magaribar daren 21 ba 20 ba. An gane? Yau za a iya cewa a Hausance da muke faɗi ranar azumin 20 da daddare, amma kuma wannan daren sunansa daren 21. Ana ganewa insha Allah. Allah ya samu dace. Barakallahu.